إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, markazin da'awa, wanda muka fi sani da masallacin Mamman Siraji, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi, wacce ta yi daidai da ranar 29 ga watan Rajab, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 18 ga watan 1 2026 miladiya. Don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka mai suna Al-Istiqama, littafin da yake koyar da mu tsayuwa akan hanya madaidaiciya, hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi ya karantar da mu ƙarƙashin Alkur'ani da kuma sunna ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tare da ambato hanyoyi da suka kauce wa istiqama da saninsu, da kuma hanyoyin da suke bi da shibohin da suke amfani da su don karkatar da mutane daga istiqama, don mu kaucewa wa'annan hanyoyi, don mu ci gaba da tabbatuwa akan tafarki madaidaici, kamar da Allah ta'ala ya umarce mu riƙa yin addu'a a cikin sallah: ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Littafi ne na hamshakin malamin nan Taqiyuddin Abul Abbas Sheikhul Islam Ahmad bin Abdul Halim bin Abdul Salam bin Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne zai zama majalisi na 93 a cikin jerin karatutukan wannan littafi. Muna nan cikin fasalin nan mai tsawo mai matuƙar muhimmanci, faslun ya ta'allaku bis sama, fasalin da yake da alaka da mas'ala ta sauraron kaɗe-kaɗe, wake-wake da mayar da su su zamo addini, da kuma kallon surori masu kyau da mayar da hakan ya zamo addini, kallon mutanen da Allah ya musu sura mai kyau, mata ko maza. Akwai wanda suka mayar da shi yin hakan wai mustahabbi ne, don yana tunawa mutum wato ƙwarewar Ubangiji wajen halitta da sauransu, da kuma shubuhohi da suke faɗa, inna Allah jamilun yuhibbul jamal, wai Allah mai kyau ne kuma yana son kyau, kenan duk abin da yake da kyau yana da kyau ka kalli kyau. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Malai ke ta kawo mana dalilai akan wannan. Gabar da muke cikin karatu, lokaci ya mana a darasin da ya gabata, mun zo gabar da yake cewa ko shakka babu duk abin da wato ba abin ƙauna ba ne, ba abin soyuwa ba ne a wajen Allah, cikin irin abubuwan da Allah yake fushi da su, yake ƙin su, to wayannan abubuwan akan ƙawata su a cikin da yawa daga cikin zukatan mutane har su riƙa ganin su a matsayin masu kyau. Wani abu ne da yake faruwa, ayoyin Alkur'ani sun tabbatar da wannan. Akwai abin da yake Allah baya son sa, baya ƙaunarsa, abu ne da yake janyo fushin Allah, amma sai a ƙawata wannan abun a cikin zakatan wa'insu mutane su riƙa ganin sa mai kyau, su riƙa ganin sa abun morewa, abun jin daɗi, duk da wannan jin daɗin da suke samu a ciki jin daɗi ne da yake tare da raɗaɗi da guba wadda take mai cutarwa, amma rashin sani yasa suke jin daɗin wannan abun, ko kuma suke son wannan abun, ko kuma suke aikata shi. To malam ya kawo ayoyin Alkur'ani da suka tabbatar da haka, cewa ana ƙawata wa mutane mummunan abu a cikin zukatansu su riƙa ganin sa a matsayin mai kyau, wanda Allah ya ce zuwina lin nasu hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara zuwa ƙarshe, da faɗin sa afa man zuyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana, da kuma faɗin sa kazalika zuyina li fir'auna su'u amalihi wa sudda anis sabili wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab, da faɗin sa kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum Thumma ila rabbihim marji'uhum fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun, da faɗin sa wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarun lakum, da kuma faɗin Allah ta'ala walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Wannan ayoyin mun yi sharhin su, ko in ce mun yi tarjaman su a darasin da ya gabata, kuma mun yi bayanin hikimar kawo su ko dalilin kawo su, da kuma ashahid wanda muke buƙata daga ayar. Ba buƙatar a yi tafsirin ayoyin ba, in aka ce tafsiri za a yi sai ya ɗauki lokaci mai tsawo. To amma me muhallu shahid? Duk ayoyin sun bayyana cewa ana ƙawata wa mutane wasu abubuwa na sha'awa, ana ƙawata wa mutane munanan ayyukansu, kamar yadda haka ya faru da Fir'auna. Kowace al'umma ana ƙawata mata ayyukanta, ko masu kyau ko marasa kyau. Haka kuma shaidan yakan ƙawata ma waɗansu wani mummunan aiki da suke son aikatawa, har ma ya yi alkawarin zai taimake su don ya ziga su su aikata. Sannan Allah yana sanya son imani a cikin zukatan muminai, ya ƙawata shi a cikin zukatansu, ya kuma kyamatar musu da kafirci, ya kyamatar musu da fasikanci. Wanda ya zaɓi shari'a, ya zaɓi ya bi istiqama, to sai Allah ya ƙawata masa abubuwa masu kyau, irin imani da sauran abubuwa na alkhairi, sai Allah ya ƙawata masa shi, ya riƙa ganin sa mai kyau. Duk abin da zai aikata sai kaga abu ne mai kyau da Allah yake so. Amma mutumin da ya rabu da istiqama, ya je kama son zuciya, ya bi sha'awoyin duniya, to sai Allah ya ƙawata masa munanan abubuwa, ya riƙa ganin su a matsayin masu kyau. Tun ma zuciyansa yana jin abun ba kyau ba kyau, yana tunanin tuba, har ya dawo ya dinga ganin abun mai kyau ne, har ma wani ya zo masa da shubha da zai nuna ai wannan abun ba laifi ba ne, ga aya, ga hadisi, ga dalili, ga kaza, sai gamsar da shi akan cewa wannan abun abu ne wanda yake mai kyau, har ƙarshe ya dawo ya halatta abun wanda wannan zai iya fitar da shi daga musulunci. Domin idan ka halatta abin da ya tabbata haram ne, aka maka gargaɗi, aka bayyana maka gaskiya, mutum ya ƙi bi, to wannan zai iya fita musulunci ta dalilin halatta haram. To za mu ci gaba da inda ya ce fa huwa subhanahu, nan ne ci gaba da karatu. Ya ce to shi Allah tsarki ya tabbatar masa, ya tabbata gare shi, yuzayyinu li kulli amilin amalahu fa yarahu hasana, yana ƙawata ma kowane ma'aikaci, kowane mai aiki, yana ƙawata masa aikinsa har ya gansa a matsayin mai kyau. Wa in kana dhalika al'amalu sayyi'a, ko da ko wannan aikin mummuna ne, ta dalilin wannan kawatawar sai gan shi a matsayin mai kyau. Fa innahu laula yarahu hasanan lam yaf'alhu, domin shi inda bai gan shi a matsayin mai kyau ba, to ai ba zai aikata shi ba. Dalilin da yasa ya aikata shi dan ya gan shi a matsayin mai kyau ne, yana ganin akwai wani abu ne amfani a ciki, zai samu biyan bukatansa a ciki, shi yasa ya aikata. Iz law ra'ahu sayyi'a lam yaridhu wa lam yakhtarhu, domin inda ya gan shi a matsayin mara kyau, to ba zai gangara cikin aikin ba, sannan kuma ba zai zaɓe shi ba, ba zai zaɓe shi ba har ma ya aikata shi, ba zai mai da shi zaɓinsa ba. Tunda an baka zaɓi mai kyau ko mara kyau, an baka zaɓi, in ma shakiran wa in ma kafura, kai kaga dama. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. To in ba da ya gan shi a matsayin mai kyau ba, ai ba zai zaɓe shi ba. Izil insanu majbulun ala mahabbatil alhasan wa bughd sayyid, saboda shi dan adam an ɗabi'antar da shi akan ya so mai kyau ya ƙi mummuna. Wannan ita ce ɗabi'ar ɗan adam. Duk abin da yake mai kyau ne, mai daɗi, mai amfani, zaka ga ɗan adam yana son shi. Duk abin da yake mummuna ne, mara daɗi, mai cutarwa, zaka ga ɗan adam baya son shi. In ga ɗan adam yana aikata mummuna, to bai aikata shi ba sai da ya gan shi a matsayin mai kyau. Daka fal hasanul jamilu mahbubul murad, duk abin da yake mai kyau to zai zama abun so kuma abin nufi. Wasayyi'ul qabihu makruhun mubghadun, shi kuma duk abin da yake mummuna ne, abu abin kyama, to zaka ga Mutum yana ƙin wannan abun, yana fushi da shi, yana ƙiyayya da shi. Wannan ƙa'ida kenan, haka Allah ya ɗabi'antar da ɗan adam. Duk abin da yake mai kyau sai ga yana son sa, yana nufin sa. Duk abin da yake mara kyau ne, mummuna ne, sai kaga yana ƙin sa, yana ƙyamar sa. Wal a'yanu wal af'alu al mubghadati min kulli wajhin la tuqsad bi hal. Abubuwa da kuma ayyuka waɗanda suke ababen ƙi ta kowace fuska, to la tuqsadu bi hal, zaga dan adam ba a nufatar su ta kowane hali. Dan adam ba sa nufatar wannan abubuwa. Duk abin da yake ayin ne, wani abu ne gashi ko wani aiki ne, kuma ya zama abin ƙi ne ta kowace fuska, ba da wani amfani, to zaka ga la tuqsadu bi hal, wa'annan abubuwan ba a nufatar su ta kowane hali, saboda ba amfani tare da su. Zaka dan adam baya nufatar wannan abun, baya son shi, baya sha'awarsa. Kama annal mahbubata min kulli wajhin la tutraku bi hal, kamar yanda a'yan da kuma af'al wanda suke ababan so ta kowace fuska, ababan ƙauna ne, za ka samu la tutraku bi hal, ba a barin su ta kowane hali. Zaka dan adam yana sha'awar su, yana son su, yana mararin su, yana nufatar su, yana neman su, sai dai in bai samu ba ko ba da istita'a. Walakin kar yakunu shay'u mahbuban min washin makruhan min washin. Sai dai matsalar ana iya samun wani abu da zai zamo abun so ne na wani ta wata fuska, kuma abun ƙi ne ta wata fuska. Yana tare da wani abun da yake abun so, kuma a tattare da shi akwai abin da yake abun ƙi. Wa yuqabbahu min washin wa yuhassanu min washin. Abu ne da ake kyamarsa ta wata fuska, kuma ake kyautata shi, ake ganin kyansa ta wata fuska. Abu ɗaya ne kuma a same shi da waɗannan abubuwa. Ya ce to walihada kana zani la yazni. An gane ko? Wannan sabuwar magana ce. Akwai abin da yake so, yake ana son shi ta wata fuska, ana kinsa ta wata fuska, saboda yana ɗauke da abubuwa masu amfani, abubuwan sha'awa, kuma ta wata fuska yana ɗauke da abubuwa masu cutarwa, abubuwan da suke abin ki, zuciya ba ta so. To idan cutarwansa ya fi amfaninsa yawa, to za ka ɗan adam yana kyamarsa in yana da hankali. Yasa shari'a take haramta irin wannan. Idan amfaninsa ya fi cutarwansa yawa, ko da akwai wani cutarwa tare da shi, daga ɗan adam yana son shi, yana sha'awarsa. In yana da hankali, daga yana son shi, yana sha'awarsa, saboda amfaninsa ya fi cutar da take tare da shi yawa. ولهذا كان الزاني لا يزني حين يزني وهو مؤمن. Yace wannan shine dalilin da yasa mazinaci baya yin zina a yayin da yake yin zinar alhali yana mumini. Sai an zare masa kamala ta imani sannan ya iya aikata zina, domin wannan imanin zai hana shi yin zinar. Amma in an zare masa imanin, aka zare masa kamala ta imani, to sai ya sha'awar wannan zinar saboda wani abu na daɗi da yake ciki. Ba zai tuna ya hasaso dangin cutar wanda yake cikinta ba, tunda akwai abu na amfani a cikinta, shine zai ji daɗi ya more, ya biya bukatansa ta sha'awa. Sannan a gefe guda tana da cutarwa iri-iri, cutarwa ta duniya da ta lahira. A duniya tana zubar da mutunci, tana kawo karyar tattalin arziki, abu ne sananne. Tana kawo cututtuka da yaduwar cututtuka, wannan abu ne sananne, babu sai ba sai na ja aya ba. Zina tana jawo cututtuka, tana jawo yaduwar 'ya'yan da aka haifa ba ta hanyar aure ba, da wanda suke rasa gata, su rasa galihu, su zama matsala cikin al'umma. Mutum bai san nasabarsa ba, wa zai tausayawa? Ya tashi ba wanda yake jin tausayinsa, shi in ya girma wa zai tausayawa? Duk tana jawo irin wannan a duniyanci, kafin kuma a je a lahirance a shiga bala'inta, wanda wannan imani ne zai nuna maka bala'inta na lahira. Amma shi bala'inta na duniya, ko babu imani kana hango shi, kana hango shi, ko baka da imani kana gane cewa zina tana jawo abubuwa da yawa irin waɗannan da muka lissafa. To amma idan aka zarewa mutum imani, to sai riƙa kallon amfanin da sha'awar, ya riƙa ganin waccan cutar wadda ake hangewa zai iya karewa, zai iya hana ɗaukar cikin ta hanyar amfani da abubuwa na kariya, zai iya amfani da abubuwa na kariya da za su hana su ɗaukan cuta. Da haka bari ya amfani da wannan na kar ya ɗauki cuta, tun da ita ce ake jin tsoro.
Zai amfani da kayan kariya don kar ka ɗauki ciki, to wannan ne ake jin tsoro. To amma ko yayi haka, ai ba zai iya kare kashe kuɗi ba, wanda idan mutum ya kai mazinaci zai iya saya wa mace gidan miliyan 10, miliyan 20 don kawai ya yi zina da ita, inda ya cika mazinaci, kawai don ya yi zina da ita zai iya saya mata wannan, zai iya kashe mata duk abin da take so. Shi yasa a satin da ya wuce muka yi bayani akan mawaka da 'yan fina-finai. Kawai yarinya za ta fara fim, shekara 3 kaga kawai ta mallaki gidaje da motoci da kaza da kaza. Ka tabbatar da cewa ba wannan sana'ar bace ya bata. Alhazai ne, tunda ta shahara, ta zama mashhuriya, fuskanta ana gani, to sai dan ya sa masa sha'awar. Dama mazinata sun fi son irin shahararrun mata wanda ake ganin fuskokinsu a social media ko a cikin fina-finai. Sun fi samun gamsuwa in suna tare da wa'annan mace da take sananniya, shahararriya, duniya ta santa, ana girmama ta, ana binta. In ya samu ya zina da ita, gani yake ya more. Gwargwadon shahara ta, gwargwadon jin daɗin da zai yi ta hanyar zina da ita. To zai iya kashe komai don ya ga ya same ta. Shi yasa suke ta ƙoƙarin su ga sun shiga wannan masana'anta ta fina-finai da wake-wake dan duniya ta san su, dan lokacin ne za su riƙa samun biyan bukatansu daga wajen waɗannan alhazai da 'yan siyasa da sauransu mazinata. To sai kasa hango cutar da take ciki, sai ya zamo kawai bukatan zuciyarsa yake kallo. Idansa ya rufe, zuciyarsa ta rufe, imaninsa ya gushe. Wala yasriqu as-sariqu hina yasriqu huwa mu'min. Haka mabarawo ba zai yi sata ba a lokacin da zai yi sata yana mai imani, sai an zare masa kamalar imani sannan ya aikata sata. Wala yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'minun kamilul iman. Haka mashayin giya ba zai sha giya ba a lokacin da zai shata yana mai imani, cikakken imani. Wanda ya ta hakikin littafin ya sa lamba, ya ce hadal hadis rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rubuce shi da lamba ta 5578, Kitabul Ashriba. Muslim shi ma ya kawo shi a Kitabul Iman daga Abi Huraira radiyallahu anhu. Yace wa fihi marfu'an, a cikin hadisin akwai wani hadisin da yake marfu'i zuwa ga manzon Allah, wanda yake fadar manzon Allah ne, wanda shine la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min, wa la yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Wannan shine marfu'i. Qultu, malam ya ce, wa laysa hadha dalilan ala al-kufri. Wannan ba dalili ba ne da yake nuna wanda ya zina ko ya sata ko ya sha giya ya kafirta, ba haka yake nuna. Khawarij su suka tafi akan zahirin hadisi, khawarijawa, wanda ya zina ko wanda ya sata ko ya sha giya ya bar musulunci, ya kafirta, jininsa ya halatta a wajen khawarij yan Boko Haram. Amma a wajen musulmi da wajen Ahlus sunna, su suna ganin mumini ne amma naqisul iman, mai tauyayyen imani. Shi yasa wanda ce wannan ba dalili ba ne da yake nuna kafirci, bal ala naqsil iman, dalili ne da yake nuna tawayar imani. Fa murtakibul kabira asin naqisul imani laysa bikafir. Wanda ya aikata kabira mai sabo ne, mai tauyayyen imani, amma ba kafiri ba ne, kama huwa ijma'u ahli sunna, wanda wannan shine ijma'in malaman sunna. Malam Ibn Taymiyya ya ci gaba da cewa fa innahu law kana i'tiqaduhu لو كان اعتقاده يقبه ذلك العمل اعتقادا تاما لم يفعله بحال. Yake cewa saboda shi wannan da ya aikata zinan nan ko ya shagi ko ya sata ko ya sha giya, inda a ce i'tiqadin sa, kudurinsa na zuci, yana kyamar aikata wa'annan abubuwa, i'tiqadan tamman, kuduri wanda yake cikakke, yana da aƙida mai cikakkiya na kyamar wa'annan abubuwa saboda musulunci baya so, Allah baya so, inda yana da wannan aƙidan cikakkiya, lam yaf'alhu bi halin, to ba zai aikata wannan abun ba ta kowane hali. Amma raunin imani wannan shi ya janyo har ya aikata. ولهذا كان كل عاص لله تعالى جاهلا. Wannan shi yasa dukkan mai saba wa Allah Mutumin da ya saba wa Allah ta'ala, to wannan mutumin jahili ne. Ma'ana bai saba masa ba sai da ya samu kansa a cikin jahilci. Kama qala zalika ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sahabban manzon Allah suka faɗi wannan. Yana ishara zuwa ga Abdullahi dan Abbas ya faɗi wannan. Ta faɗin Allah ta'ala lillazina ya'maluna su'a bi jahala a cikin suratu an-nisa: innama at-tawbatu ala Allah lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib. Kadai tuba Allah yana karɓar sa ne daga wanda suke aikata mummunan aiki bi jahala, as-su'a bi jahala, sai da aka zare masa kamalar imani da cikakkiyar ma'arifa game da Ubangiji, wannan shi yasa har ya aikata laifin. Amma inda mutum yana ganin girman Allah da haibarsa da kwarjinansa, yana halarto muraƙabarsa kamar ga Allah nan a gabansa, ba zai iya aikatawa. Sai da ya zama jahili game da wannan, sannan ya aikata wannan sabon. Fa innahu law kana aliman haqqal ilmi bima fa'alahu lam yaf'al al-qabiha wa lam yatruk al-wajiba. Saboda shi da dai a ce shi masani ne, yana da ilimi, gaskiyar ilimi game da abin da ya aikata ɗin nan, ya san haƙiƙanin haɗarinsa da gubar da take ciki da irin inda wannan laifin zai kai shi, kuma yana tuna girman Allah da muraƙabar Ubangiji, to lam yaf'al al-qabiha, ba zai aikata mummunan aiki ba, wa lam yatruk al-wajib, kuma ba zai bar abin da yake wajibi ba, ba zai bari ba. Bal qad zuyyina li kulli ummatin amaluhum, sai dai an ƙawata wa kowace al'umma aikinsu, kowace al'umma an ƙawata musu aikinsu. To da wannan ƙawata wanne mutum zai je ya aikata wannan aikin, mai kyau ko mara kyau. Yace lakin al-asi idza kana ma'ahu aslul iman, sai dai mutumin da yake mai sabo ne, idan har akwai asalin imani tare da shi, bai riga ya fita daga musulunci ba, fa innahu la yuzayyanu lahu amaluhu min kulli wajhin, to shi ba a ƙawata masa aikinsa ta kowace fuska. Bal yastahsinuhu min wajhin wa yubghiduhu min wajhin, zai kyautata aikin ta wata fuska ya gan shi mai kyau, sannan ya ƙi shi ta wata fuska. Haka za a yi masa, a ƙawata masa wani, a munana masa wani aikin nasa, ta wata fuska ya gan shi mai kyau, ta wata fuska kuma ya gansa mara kyau. Walakin hina fa'alahu, amma a lokacin da zai aikata wannan mummunan aikin, shi mummunan aikin ne zai gan shi mai kyau ta wata fuska, wanda wannan ita take jan shi zuwa ga ya aikata, ta wata fuska kuma ya riƙa ganin sa mummuna, wanda wannan zai riƙa bashi kariya daga aikata shi, ya je yana kinsa yana kyamarsa kafin ya aikata wannan, kafin ya aikata. Haka zai riƙa ganin wannan mummunan aikin ta wata fuska mai kyau, ta wata fuska mara kyau. Walakin hina fa'alahu, amma a yayin da ya aikata laifin, yaghlibu tazyinul fi'li, to kawatuwar aikin ce ta yi galaba a kansa, kyan aikin ne ya yi galaba, shi yasa to sai wannan ɓangaren da ya rinjayi, to sai ya fada ciki. Zina ce, sata ce, shan giya ne, ko ma wani laifi ne mutum ya fada ciki, to zai ga in dai mumini ne, zuciyarsa tana kyamata masa abin ta wata fuska, tana kuma nuna masa kyan abin da daɗinsa da romansa ta wata fuska. To idan roman ya fi ƙarfi, ƙawatuwar ta fi ƙarfi a zuciyarsa, to sai ya fada ciki, sai ya aikata. Walidhalika qala, ya ce shi yasa Allah ta'ala ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati, an ƙawata wa mutane son sha'awowi. Suratu Ali Imran aya ta 14. Yace fa inna huna shay'aini, a nan abubuwa guda biyu ne. Na farko hubbu shahawat, son sha'awowi, son sha'awowi ake, wannan wani abu ne daban, ba su sha'awoyin ba ake magana, a son su wani abu ne. Wa annahu zuyyina zalika al-fuhshu wa hussina. Abu na biyu shine an ƙawata wannan alfashar, wa hussina, an kuma kyautata shi, an nuna shi a matsayin mai kyau. Wannan shine abu na biyu. Na farko akwai son sha'awa, sannan na biyu zuyyina zalika al-fuhshu, wannan alfashar an ƙawata ta, wa hussina, in an ƙawata alfashar kuma an nuna shi a matsayin mai kyau. Fara'auhu Nan ku cire nan da ya ce fara'u nan, fara'au, fara'au babu hakurin nan, ku cire haƙuri. Fara'au tilkal mahabbata hasana, in ka ce fara'auhu tilkal ba zai ba da ma'ana ba. Ku cire hakurin ku sa alif na wawu, wannan wawul jama'a ce, wannan sai ku sa alif a gurin hakurin nan. Fara'au tilkal mahabbata hasanatan, da ka sai suka ga waccan soyayyar mai kyau ce, waccan soyayyar da aka ce zuyina linnasu hubbu shahawat, to waccan soyayyar sai suka ganta a matsayin wata aba ce mai kyau. Falizalika istaqarrat hadhihi almahabbatu indahum, wannan shi yasa wannan soyayyar ta samu tabbatuwa da gindin zama a gurinsu, a cikin zukatansu. Wa tamattaqu bi hadhihi al-muhibbat ko al-muhabbat, sai suka riƙa jin daɗi ko suka riƙa jin daɗi bi hadhihi al-muhibbati, da wa'annan ababan so din, ko muhabbat, al-muhib mai so, al-muhab wanda ake so. To sai suka riƙa jin daɗi bi hadhihi al-muhabbat, da waɗancan abubuwa da ake son su, ake ƙaunar su, wanda aka ƙawata din can, aka yi musu kwalliya, wanda Allah ya ambace su irin su minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara. Waccan soyayyar da Allah ya ce zuyina lin nasu hubbu, ita wannan hubbu din, wannan soyayyar ita ce aka ƙawata, aka ƙarfafa ta a cikin zukatansu. To sai suke ganin waɗancan abin su kuma da aka ƙawata su, aka yi musu kwalliya, sai suke ganin su a matsayin masu kyau. Wannan soyayyar ta zuci sai ta ja su zuwa ga su ji daɗi da waɗancan abubuwan na sha'awa. Fa iza ra'aw dhalika al-hubba qabihan lam yatbi'uhu min amanna lima bima yatba'uhu min ad-darar, lima yatba'uhu min ad-darar lam yastaqirra dhalika fi qulubihim. Yace fa idza ra'u dhalika al-hubba qabihan, inda a ce sun ga waccan soyayyar da aka ce hubbu shahawat, inda sun ga waccan soyayyar a matsayin qabihan, mummunan abu, lima yatba'uhu min ad-darar, saboda abin da yake biyo bayansa na cutarwa, abin da yake bibiyarsa na cutarwa, lam yastaqirra zalika fi qulubihim, to wannan soyayyar ba za ta girku, ba za ta tabbatu a cikin zukatansu ba, balantana har su ji suna son waɗancan ababen sha'awar. Fa inna zalika abinna fa inna ru'yata zalika al-hubbi hasanan yad'u ilayhi, qabihan yunaffiru anhu. Yace fa inna ru'yata zalika al-hubbi hasanan yad'u ilayhi, ay yaj'alu al-qalba yamilu ilayhi. Yace ganin wancan soyayyar da Allah ya ce zuyina lin-nasi hubbu shahawat, ganin waccan soyayyar a matsayin hasanan, abu mai kyau, yad'u ilaihi, wato zuciya yana karkata zuwa nan, yad'u ana yamilu, ma'anansa yamilu, ay yamilu ilaihi, zuciya yana karkata zuwa gare shi. Qabihan, ko kuma ya zamo yana kallon sa a matsayin mummuna shi zuciyar, yunaffiru anhu, zaka zuciyan yana kyamarsa, yana zaka samu zuciyar yana kyamarsa, yana kinsa. Daman zuciyar tana tsakankanin abubuwa guda biyu, ko dai ta gan shi mai kyau to za ta karkata zuwa gare shi, ko ta gan shi mummuna to za ta kyamace shi, ta guje shi. To sai ya kawo shi a cikin wani salo na larabci dunkulalle mai wuyan fassara. Fa inna ru'yata zalika al-hubbi hasanan, ce ganin wancan abun so din da zuciya take yi a matsayin mai kyau, yad'u ilai, zai sa zuciyar ta yi mai ta karkata zuwa gare shi. Qabihan, ko ta gan shi mummuna, in ta gan shi mummuna me zai faru? Yunaffiru anhu, za ta guje shi, ta kyamace shi. An gane yanzu? Wa kadhalika dhakara fil iman, to haka Allah ya ambata kuma game da imani, yadda ya faɗa game da sha'awowi, to kuma haka ya faɗa game da imani, annahu habbabahu ila almu'minin, Allah ya so yadda shi imanin nan zuwa ga masu imani, wa zayyanahu fi qulubihim, ya kuma ƙawata shi a cikin zukatansu, hatta ra'awhu hasana, har suke ganin wannan imanin a matsayin abu mai kyau, har suke iya ba da ma jininsu don su kare shi. Fa inna shay'a idza hubbiba wa zuyyina lam yutrak bihal, shi abu idan aka so shi aka kuma ƙawata shi, to ba zai yiwu a bar shi ba ta kowane hali. Zaka mutum ya so shi, ya rungume shi, ya aikata shi.
Wa huna akhbara subhanahu annahu huwa alladhi habbaba ilayhim al-iman. Sai dai a nan Allah tsarki ya tabbata gare shi ya bayar da labari cewa shi shine wanda ya so yadda imanin nan a cikin zukatansu, mana ya sanya soyayyar imanin nan a cikin zukatansu, sai ya raba damirin zuwa gare shi, ko kuma ya raba aikin zuwa gare shi, ya mai da kansa shine fa'il. Walakin Allah habbaba ilaihim al-iman wa zayyanahu fi qulubihim, da kuma bayar da labarin cewa shi ya ƙawata shi a cikin zukatansu. Wa fi shahawati, amma da ya zo ambatan sha'awowi, qala sai ce zuyyina lin-nasi hubbu shahawat, bai sai zayyana Allah lin-nasi, bai faɗi wannan ba, sai ce zuyyina lin-nasi, an ƙawata wa mutane. Ya kawo shi bilbina alama lam yusamma fa'ilu. Zuyyina linnas, an ƙawata wa mutane hubbu shahawat, wato san sha'awoyi. Walam yaqul almuzayyin, sai Allah bai ambaci wanda ya ƙawata din ba, bal zakara al-umum, sai ya ambaci umumi, an ƙawata. Wa qala ta'ala, amma a cikin suratul an'am sai Allah ta'ala ya ce kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum, sai ya zaɓa raba aikin zuwa gare shi. Wannan damirin yana koma zuwa ga Allah, ya kawo shi damirul jam'i litta'zim, nunul azma ce wannan, damiri ne na girmamawa. Kazalika zayyana, kamar haka ne muka ƙawata li kulli ummatin, ga kowace al'umma, amalahum, aikin su. Suratul an'am aya ta 108, sai Allah ya raba aikin zuwa gare shi. To aikin su da aka ƙawata musu akwai mara kyau, akwai mai kyau. Yace wa kama hadafa al-muzayyin huna qala zuyyina lin-nasi hubbu shahawat. To kamar yadda Allah ya share wanda ya ƙawata din a nan, sai ce zuyyina lin-nasi, an ƙawata wa mutane hubbu shahawati, san sha'awoyi. Imran aya ta 14, al abna alu Imran aya ta 14. Faja'ala al-muzayyana nafsul hubbi laha, sai ya sanya abun kawatawar ya zanto shine asalin son wa'annan sha'awoyin. Shi san shi aka ƙawata, ba sha'awoyin ba, san sha'awoyin shi aka ƙawata musu. Mun fahimta? Ya ce aka yi zuyina linnasi hubbu sha, ba ta aka yi zuyina linnasi shahawatu, abin nan shahawatu ba, an ƙawata wa mutane sha'a, an ƙawata musu hubbu, son sha'awoyi. Lam yaj'al al-muzayyana huwa al-mahbub, bai sanya abun kawatawar ba wanda shine sha'awoyin a matsayin shine abun so. Kama akhbara annahu zuyyina li kulli ummatin, kamar da ya bayar da labari cewa shi Allah ya ƙawata wa kowace al'umma amalaha, ya ƙawata mata aikinta. Fa innal muzayyana nafsul hubbi laha, abin da aka ƙawata din shine asalin son da take wa wa'annan sha'awoyin, shi aka ƙawata. Lam yaj'al al muzayyana huwa al mahbub, bai sanya abun kawatawar ko abin da aka ƙawata din shine abun so din, abun sha'awar ba. Bal huwa hubbu shahawat, bal sai ya sanya abin da aka ƙawata shine son sha'awoyi, ba su asalin sha'awoyin ba. Fa inal muzayyana idza kana nafsul hubbi wal amal, domin abin da aka ƙawata ɗin nan idan shine asalin soyayyar, asalin aikin shine aka ƙawata, aikin da san, lam yansarif alqalbu an dhalik, to zuciya ba za ta karkace daga barin wannan abun ba. Zaka zuciya tana ta'allake da shi ko yaushe tana son shi, saboda kawatuwar a zuciyan take. Abinda aka ƙawata din shine so da yake cikin zuciya. Bi khilafi ma law kana al-muzayyanu huwa al-mahbub, sabanin inda abun so din ne aka ƙawata, sha'awoyin su ne aka ƙawata, kamar matan da dukiyar da 'ya'yan su ne aka ƙawata. Faqad yuzayyanu ash-shay'u al-mahbub, tana iya a ƙawata wani abu da yake abun so, walakin al-insanu la yuhibbuhu, amma mutum yaji baya son shi. Wannan nawa yake faruwa? Kaga wata mata wani zai mutu akan ta, wani ko kadago aka bashi ba zai baya son ta, amma wani shi mutuwa zai iya mutuwa akan ta. Abubuwa da yawa wannan yana faruwa. Sai a ƙawata abu amma sai ya zama abun so ga wani, amma wani ya zama kuma baya son shi. Duk yana iya faruwa. La yaqumu bi qalbihi abana lima yaqumu bi qalbihi min al-ilmi bi halihi Wal bughdi, saboda abin da yake tsaye a cikin zuciyansa na ilimi game da halinsa da kuma kiyayya. Shi wannan da yake santa, in mace ce misali, shi bai san halinta ba, shi yasa shi kuma wannan watakila ta ɗan ɗara masa ne, ta yi masa irin harbin nan na kunama, amma ko ba haka ba, sai ya sako ta, ya hadda ma ya sako ta, ya koro ta. Amma wani kuma in ya ganta, shi kuma sai ya afka da ka, shi ya je yana santa. Me yasa? Saboda ba ya da ilimi akan wasu halayenta da shi wancan da yake kyamarta ya sani. An gane? Shi wancan yana kyamanta ne don ya san halinta, ya san yar kunama ce, kyan dan maciji ne. Amma shi wannan bai sani ba, bawan Allah, sai ya auka da ka. To me yasa wannan ya so ta? Saboda bai san halayenta ba, bai san tana da wasu abubuwa da yasa wancan yake kyamata ba. Wannan yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Fa farraqa bayna at-tazyin al-muttasil bil qalbi wa tazyin ash-shay' al-munfasil anhu. Yace to sai Allah ya rabe tsakankanin kawatawa wadda take haɗe da zuciya da kuma kawatawa wadda take rabe daga zuciya. Abubuwa ne guda biyu daban-daban. Ƙawata wadda take haɗe da zuciya shine tazyinul hub, a ƙawata san. Ƙawata wadda take rabe shine a ƙawata abun san. Sai zama fihi raddun alal qadariyya, sai zama a cikin wannan akwai raddi ga yan aqidan alqadariyya alladhina yaj'aluna at-tazyin al-munfasil, wanda su suna sanya tazyin al-munfasil ne, su ba sa sanya tazyin al-muttasil, sai da al-munfasil. Suna sanya tazyin al-munfasil kenan an iradatillah, al-munfasil an iradatillah, kawatawa da take tarabe daga me? Daga nufin Ubangiji. Alqadariya suna ganin tazyinullahi lil a'mal, kawatawar Ubangiji game da ayyuka a cikin zukata, kamar da ya ce kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum, su suna ganin tazyin ne munfasil an zati, tazyin ne da ya rabe daga zatin Ubangiji, wani abu ne a rabe wanda shi ne yake kawatawa, ko dai shaidan ya ƙawata maka suke cewa, ko dai son zuciyarka ya ƙawata maka, amma ba Allah ba ne zai ƙawata maka abu. Saboda in Allah ne ya ƙawata maka ka aikata, to dan me zai kama ka da laifi? Kun gane matsalan su? Kenan sai a ce to Allah ya ƙawata maka kuma ka aikata kuma ya maka azaba, kenan ya zalunce ka. To ya za mu mu kore wa Allah zalunci mu ce bai sani ba, ba da nufin sa abin ya faru? Kun gane? Kenan dole ya zamo abin da ya ƙawata maka wannan sha'awar wani sababi ne kharij, sababi ne a waje, yafsulu iradatal abdi an qudratillah, wanda zai rabe nufin bawa daga kudur. Wannan ni nake kawowa don ku gane kawai. Wanda kana wani ya ta kallon littafi yana ta haka, yana ta haka, wani manciya ne nake yin larabcin wani lokaci sai kaga kamar littafin ne nake karantawa. Suka ce wani sababi ne da yake waje shine yake rabe iradar bawa daga kudurar Allah. Iradar bawa daban, ba ta tare da kaddarawar Ubangiji. Ibn Taymiyya ya ce ba haka abin yake ba, ya karyata su. Ibn Taymiyya yana ganin at-tazyin yakunu muttasilan bil qalb, tazyin yana kasancewa a sade da zuciya, kai tsaye daga Allah zuwa ga zuciya, an gane, bil qalbi, kuma yana kasancewa a tattare da su a shahawat din duka biyu, a ƙawata sha'awar, a kuma ƙawata me son sha'awar, duk yana faruwa. Allah a wata aya ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawat, a wata aya ya ce kuma kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum, ba hubbi abana ba hubba amalihim ba. A aya ta biyu bai ce kazalika zayyana li kulli ummatin hubba amalihim, la, sai ce amalahum, aikin ne aka ƙawata. A waccan kuma son aikin, wato son sha'awar ita ce aka ƙawata. Duk yana faruwa. Yakunu muttasilan bil qalbi wa shahawat, nafsan shahawat, sha'awa da take cikin zuciya. At-tazyin al-munfasil, cewar da su al-qadiriyya suke cewa kawatawar munfasil ne, ma'anansa an samu wani da'in Khariji, wani abu mai fusga zuwa ga aikata laifin a waje wanda ba iradar Ubangiji ba ne, ba kaddarawarsa ba, to wannan baya inganta aiki. In wannan kawatawar ce, baya inganta aiki. Bal al'ibratu bi hubbil qalbi, al'ibratu bi hubbil qalbi, abin lura shine soyayyar zuciya, shine abin lura, ba kyan aikin ba. In kyan abu ne, in zuciya ba ta son shi ba za ta ga kyan ba. Komai kyan abu, in zuciya ba ta son shi ba za ta ga kyan ba. Kuma komai rashin kyan abu, in zuciya tana son shi, kyan shi take gani. Don haka alƙadariya su ƙoƙari suke su korewa Allah kaddara ayyukan bayi, shi yasa suka sa wannan ka'ida. Amma ka'ida ce da ta saba wa aqida ta Ahlus sunna. Allah ya ce wa kadhalika, mala ya ce wa kadhalika qawluhu, haka faɗin sa da ya ce zuyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana, an ƙawata masa munin aikin sa, munin aikin aka ƙawata musu. Zuyina lahum su'u, an ƙawata musu munin aikin su. Shi aikin mummuna ne, amma sai aka ƙawata musu shi. Fara'ahu hasana, sai gansa a matsayin mai kyau. An ƙawata masa munin aikinsa, munin aikin sai aka ƙawata shi ya zama mai kyau a zuciyarsa. Fara'ahu hasana, sai gan shi a matsayin mai kyau. Wannan kusan ita ce talala mafi girma da shedan yake yi wa bawa. Duk wanda ya shiga cikin irin wannan tazyinul batil din, in fada wannan tarko, yana wahala ya fita. Domin abin da yake sa ka daina abu ka rabu da shi, idan kana ganin sa bai da kyau, ka yadda bai da kyau, ka yi imani haramun ne, Allah ya hana, to wannan shi zai sa wata rana ka rabu da shi ka tuba. Amma duk abin da kake ganin mai kyau ne, yana wahalan bari. Shi yasa yan bid'a masu tuba daga cikin su ba su da yawa kamar masu saban Allah in an danganta da masu sabo. In dai mutum ya shahara wajen saban Allah, ba wuya kaga an ce ya tuba ya dawo sunna. Amma in dai mutum ya tsunduma cikin bid'a, yayi nisa, ya sha ya koshi, ya cika cikinsa, to dawowarsa tana wahala. Shi yasa shi dan ya fi sha'awar ka zama dan bid'a fiye da ka zama mai saban Allah. Domin mai sabo yana tunanin tuba, yana tunanin saba wa Allah yake, ya sani, ya yadda, in dai akwai imani tare da shi. Amma mai bid'a ganin yake daidai yake. Kai din ma da kake cewa ya daina, kai yake ganin a matsayin kai ne kake kan kuskure. Wani ma kafirta ka zai yi dan kaci ya daina bid'ar da yake. To yaushe zai dawo? Ba maganar dawowa. Shi yasa Allah ya ce duk wanda ya makance daga ambatona, wan a'a wa man ya'shu an dhikrir Rahman, duk wanda ya makance daga ambaton Allah mai rahama, ya makance daga alqur'ani, nuqayyid lahu shaytanan wa huwa lahu qarin, za mu kayyade masa wani shaidani na musamman ya zama abokinsa, duk inda yake suna tare. Wa innahum la yasuddunahum anis sabili, shaidanun nan za su yi ta kakkange su daga hanyar mai kyau, daga hanya mai kyau. Wa yahsabuna annahum muhtadun, nan ne matsalar. Kuma suna tsammanin cewa su shiryayyu ne. Shi gane yake akan shirya yake, masoyin Annabi Muhammadu ne shi, masoyin manzon Allah ne. Ko bai yi ibada ba, ko bai yi komai ba, soyayyar kawai za ta sa shi aljanna. Bayan ya san duk soyayyar da ke wa manzon Allah ba ta kai wadda Abu Talib yake yi masa ba, da irin su Abu Lahab da wasu kafirai da suke jininsa ne, ‘yan uwansa ne, danginsa ne, da suka yaƙe shi ma, suka yi yunƙurin su kashe shi. Wasu kuma suka ma ba shi kariya akan addinin kamar Abu Talib, amma ba su shiga addinin ba saboda soyayyar da suke masa. Ba su shiga addinin ba, amma suka ba shi kariya. Wannan bai zama dalilin sun shiga aljanna ba. Sai kai nan kawai dan kana da'awa ta baki, mu Muhammadawa ne, mu masoya manzon Allah ne, kawai shikenan, kawai sai ka shiga aljanna, ba ibada, ba bin Allah, ba komai. Me yasa ba za ka shiga aljanna ba? Dan soyayyar da kake faɗa da bakin nan ta ƙarya ce. Soyayyar ƙarya ce, ba ta gaskiya ba ce. In soyayyar gaskiya ce, za ka bi manzon Allah. Masu yi masa soyayyar gaskiyan ma, soyayyar su ba ta sa su aljanna ba, tunda ba su bi shi ba.
Balantana kai da kake yin ta ƙarya. Malam Ibn Taymiyya ya ci gaba da cewa wa huwa subhanahu imtanna fil imani bi shay'aini. Shi Allah tsarki ya tabbatar masa ya bayar da kyauta a cikin sha'anin imani da abubuwa guda biyu. Kyautar abubuwa guda biyu ya bayar. Bi annahu habbabahu ilaina, cewa kyauta ta farko ya so yadda imanin zuwa gare mu, ya sa mana son imanin. Sannan kyauta ta biyu, wa zayyanahu fi qulubina, kuma ya ƙawata shi a cikin zukatanmu. Kyauta guda biyu. Fan ni'amu tatimmu bihima, to duk wasu ni'imomi suna cika ne da waɗannan abubuwa guda biyu da Allah ya ba wa muminai kyautar su, bil ilmi wal mahabba, ilimi da soyayya. Duk wata ni'ima tana cika ne tare da ilimi da kuma mai soyayya. Da wannan ne ni'ima take cika. To Allah ya sa musu ilimi game da imani saboda ya sa musu son sa. Ba za ka so imani ba sai in ka san shi. Ka'ida ce, ba za ka so abu ba sai in ka san shi, ka san shi, ka san amfaninsa, ka san yadda yake. To Allah ya sa musu son imani saboda ilimi da suke da shi game da imani. Sannan ya ƙawata musu shi a zuciyarsu, wa zayyanahu fi qulubi, ya ƙawata shi a cikin zukatansu. Kawatawar tana nufin ya sa musu sansa da sha'awarsa. Suna iya bayar da jininsu don su kare imani, don su kare musulunci. Wa qad sabata fi sahihi min ghairi wajhin, ya tabbata a ingantaccen hadisi ta fuskar da ba ɗaya ba, fuskoki da yawa, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu la'ana al-mukhannathina min ar-rijali. Ya dawo kan maganarsa, manzon Allah ya la'anci wato ‘yan daudu masu yin kamantacceniya da mata, min ar-rijali, daga cikin maza, wal mutarajjilati minan nisa, da kuma mata waɗanda suke ƙoƙarin yin kamantacceniya da maza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'ance su. Hadisin ya gabata, ya ce ya zo a Bukhari da Muslim, hadisi Ibn Abbas. Wa fi sahihi aidan, haka kuma ya tabbata a wani ingantaccen hadisi, annahu la'ana al-mutashabbihina min ar-rijali bin nisa. Manzon Allah ya la'anci masu kamantacceniya da maza. Shi wannan al-mukhannasin shi ne wanda yake son ya mayar da suransa da halittarsa ta koma irin ta mata. Namiji irin 'yan daudun nan, ko yana tafiya yana rangwada, yana magana irin ta mata, yana kareraya irin na mata, wani ma yana sa suturan mata, wani ma har da ado da gashi da kaza, irin in ka gan shi ma zai ka ce mace ce. Manzo Allah ya tsine musu. Da kuma matar da za ta aske kanta ta mai da shi irin na namiji, ta sa kaya irin na maza, ta sa wani abu ta matse kirjinta ta yadda nonuwan ba za su bunƙuso ba dan kar a gane mace ce, ko ta je a yi aiki ma a yanke nonuwan. Duk irin waɗannan Allah ya la'ance su. Na biyu kuma su ne masu kamantacceniya da su, ba su mai da halittar su irin ta mata ba, amma suna ƙoƙarin kamantacceniya da su ta hanyar ko sa suturan su ko abin da yake bance su. Ko mata masu kamantacceniya da maza ta hanyar sa suturan maza. Akwai wani abu da mata suke yi a gida, sai kaga mace ta ɗauki hular ka ta sa da babbar rigar kawai za ta yi maka wani surprise. Bai dace ba wannan, wai duka soyayya ce. Sai ta ɗauki hular ka ta sa, wata ma har ta yi bidiyo tana sanye da hularka da babbar rigarka, wai duk soyayya ce wannan. Laifi ne ta sa mace ta sa kayan maza, sai kayan da yake an yi tarayya tsakanin maza da mata. Akwai kayan da maza suna sa, mata suna sa a al'ada, ba matsala, wannan babu laifi. Duk wanda ya zama ya keɓanta na zallar maza ne, inda za ta fita waje da shi za a ce ya za ki sa kayan maza, to ko a gidanta bai kamata ta sa ba. Wal mutashabbihati minan nisa'i bir rijali, da kuma mata masu kamantacceniya da maza a cikin mata masu kamantacceniya da maza. Wa fi sahihi, haka a ingantaccen hadisi, annahu amara bi nafi al mukhannasina wa ikhrajihim min al buyuti. Manzo Allah yayi umarni a kori yan daudu a kuma fitar da su daga cikin gidaje. Hadisin ya gabata. Yayi umarni a kori yan daudu daga cikin gidaje a mayar da su can wani waje. Kama rawal Bukhari fi sahihihi, kamar da Bukhari ya rawaito A sahihin littafinsa Sahih Bukhari. An Ikrama, daga Ikrama, an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, ya ce la'ana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-mutashabbihin min ar-rijali bin nisa wal mutashabbihati min an-nisa'i bir rijal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci masu kamantacceniya da mata daga cikin maza da kuma masu kamantacceniya da maza minan nisa'i daga cikin mata, masu kamantacceniya bin rijali da maza, minan nisa'i daga cikin mata. Shi ma hadisin ya gabata a baya, hadisi ne wanda yake ingantacce. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, la'ana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-mukhannasina min ar-rijali wal mustarjilati min an-nisa wa qala akhrijuhum min buyutikum, fa akhraja an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fulanata wa akhraja Umaru fulana. Maza Allah ya la'anci maza masu mayar da kansu, masu mayar da halittarsu irin ta mata, wal mustarjilati minan nisa, da kuma mata masu ƙoƙarin mayar da halittarsu ta zama irin ta maza. Wa qala, manzon Allah ya ce akhrijuhum min buyutikum, ku fitar da su daga cikin gidajenku. Za ga dan daudu mata suna san shi, suna ƙoƙarin kaga har ma su riƙa taba jikinsa misali, dan suna ganin sa kamar mace haka, ba sa irin jin kyamarsa da shayinsa. Kamar da in namiji ne gardi, zaka ga suna dan jajjanye jikinsu, ko su bashi hannu ko su taba shi, ba sa so. Amma in dan daudu ne, sai ga mace ma ta rungume shi ko ta ba shi hannu, ta yi musafaha da shi, ko ta ba shi fuska ya yi mata kwalliya, ko ta ba shi kai ya yi mata kitso. Ba sa jin kyamar yan daudu, saboda suna ga wata halitta ce mai kama da su, suna ganin kamar ba su da sha'awa, ba su da sha'awar mata da sauran wasu abubuwa irin wannan da yake sa su suna matsawa kusa da su. Yasa in ana buki daga gurin ya cika da yan daudu, in suna he suna taɓawa, ana karairaya, ana lallaukasawa. To sai manzon Allah ya yi umarni a kore su daga cikin gidaje, a daina bari suna shigowa cikin gidaje. Ya ce fa akhraja nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fulanata, manzon Allah sai ya kori wanci wadda take ƙoƙarin kamantacce ne da maza. Wa akhraja Umaru fulanan, shi kuma Sayyidina Umar ya fitar da wani. Ai a baya mun faɗi wani da Umar ya kore shi ko wani da yake yin kamantacceniya da mata da mata abin nan, a shi wancan kyau ne ashe gare shi, shi kyau ne gare shi, ba kamantacceniya da mata ba ne. Amma kuma bayan shi Sayyidina Umar ya kori wani dan daudu, shi ma wasu dan daudu mai kama da mata wanda yake kamantacceniya da mata, shi ma wannan ya tabbata. Sai ya ce fa idza kana ar-rajulu alladhi yatashabbahu bin nisa'i fi libasihinna wa zayyihinna wa zinatihinna mal'unan qad la'anahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa kaifa biman yatashabbahu bihinna fi mubasharati ar-rijali fi ma yatamatta'u ar-rijalu bihi. Yace idan har ya kasance mutum namiji wanda yake yin kamantacceniya da mata fi libasihinna, wajen sa suturansu, wa zayyihinna, da yanayin shigarsu, zayyi ya ƙunshi komai, da adansu da takalminsu da kaza, kawan wani model haka, wa zinatihinna, da adansu, ya kasance mai yin haka mal'unan, la'ananne ne, tsinanne ne. Qad la'anahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda tabbas manzon Allah ya la'ance shi. Fa kaifa biman yatashabbahu bihinna fi mubasharati rijali? To me zaka ce game da wanda yake yin kamantacceniya da mata wajen runguman maza, ina rungumar maza, fi ma yatamatta'u rijalu bihi, cikin irin abin da su mazan suke jin daɗi da shi? Ya mai da kansa kamar mace, yana rungumar maza, suna jin daɗin rungumarsa, wasu ma su yi luwaɗi da shi. Shi me zaka faɗa a kansa? Bitamkinihi min zalika li gharadin ya'khudhuhu, ta hanyar ba su damar yin hakan, ma'ana ba su damar jin daɗi da shi, ko ta hanyar taɓa jikinsa, ko ta hanyar luwaɗi da shi, li gharadin ya'khudhuhu, saboda wani abun buƙata da zai karɓa daga hannunsu, aw li mahabbatihi zalika, kuma saboda kawai shi ma yana son wannan, yana sha'awar a yi wannan da shi, ya je ba da kansa. In manzo Allah ya tsine ma waɗancan, babu aula wannan ya zama tsinanne, tunda ma akwai abin da ya fi tsinuwa da sai ya ƙara masa. Fa kullama kasurat mushabahatuhu lahunna Kana a'zamu lil la'na. A duk lokacin da kamantacceniyarsa da mata ta fi girma, to tsinuwarsa ma za ta fi girma. Wa kana mal'unan min wajhaini, sai ya zamo tsinanne ta fuskoki guda biyu. Min jihatil fahishatil muharrama, ta hanyar alfasha waccan ta haramun da ya aikata ta luwaɗi da sauransu, ya zamo nan tsinanne ne saboda wannan. Fa innahu yul'anu ala dhalika, domin ana tsine masa akan wannan alfashar da ya aikata. Walau kana huwa alfa'il, ko da ma shine yake yin alfashar, shine yake yin luwaɗin ko wani abu, za a tsine masa. Wa min jihati takhannuthihi, sannan za a tsine masa wato ta fuska ta biyu, tsinuwa ta biyu kenan, ta hanyar mayar da kansa kamantacce ne irin ta mata da yayi, mayar da kansa kamar mata da yayi. Likaunihi min jinsil maf'uli bihinna, saboda kasancewarsa ya shiga daga cikin jinsin waɗanda ake yin luwaɗin da su, ya mayar da kansa wanda ake yin luwaɗi da shi. Ai akwai mai yi, akwai wanda ake yi da shi, duka ana ce musu 'yan luwaɗi ko, da mai yi da wanda ake yi da shi. To kowannen su tsinanne ne. Shi wannan tsinuwa biyu zai samu ta dalilin ya yi aikin, tsinuwa ta biyu kuma ya yi kama, ya mai da kansa kamar mace, ta da ya bayar da dama ana luwaɗi da shi kamar yadda ake saduwa da mace. Faman ja'ala shay'an min at-takhannus dinan, to duk wanda ya mayar da wani abu na daudanci ya mayar da shi addini, kamar yadda wasu sun mayar da shi addini cikin yan bid'a. Bid'a nan jinta ne kuke yi, amma inda kun san abin da yake ciki, wallahi ba wanda za a ambaci bid'a ya yana sha'awarta. Kawai abubuwa ne da yawa ba ku san su ba, ganin ta kuke kawai zikiri ne, salati ne, carbi ne, hailala ce kaza, haka suke gaya muku. Ai ba wani abu ba ne, zikiri ne, salati ne, hailala ne, istighfari shine dariƙa kaza, shine kaza. Amma inda zaka shiga ciki ka babbaka can ƙasa, kaga guba da datti da ƙazantar da take ciki, wallahi ko an ce maka zo ga bid'a, gudu zaka yi. Ƙazanta ce a ciki ba kaɗan ba. Domin yana daga cikin ƙazantar da take cikin bid'a har da mayar da daudanci ya zama addini. Kawai ka mai da kanka kama irin ta mata, wannan kawai a mai da shi ya zama shi ma wai addini ne. To duk wanda ya mayar da wannan ya zama addini, aw talaba zalika min as-sibyan, ko ya nemi faruwar haka daga yara ƙanana su mai da kansu kamar mata, mislu tahsin as-sabi suratahu aw libasahu, kamar yadda za a sa yaro ƙarami matashi ya kyautata surarsa, ya kyautata suturansa, li ajali nazarin rijali wastimta'ihim bidhalik, ta dalilin maza da suke kallonsa suna jin daɗi da wannan kallon. Fi sama'in wa ghairi sama, a lokacin bid'a ta as-sama ko kuma bid'a ko ba lokacin da ake aikata bid'ar ta as-sama ba. Bid'ar as-sama mun yi magana akan ta, shine bid'a da za zo a taro ana raye-raye ana kaɗe-kaɗe da sunan addini. Mandili ake kaɗawa, kalangu ake kaɗawa, ƙirji ake dakawa da sunan an zo ana zikiri. Kasida ce aka sa wata tana rerawa, an sa piano ko an sa abubuwa na bushe-bushe da sauransu da ake da sunan majalisi da sunan yaban manzon Allah, aka zo ana yin wannan ko ba a irin wannan lokacin ba ne. Duk wanda ya hakan, alaysa bi kauni alaysa yakunu mubaddilan lidinillah, shin ba zai kasance mai musanyawa ga addinin Allah ba? Zai kasance bai canza addinin Allah ba, ya canza. Haka addinin Allah yake? Ba haka yake ba, haka ya canza addini. Min jinsin ladina idza fa'alu fahishatan qalu, ya shiga daga cikin jinsin waɗanda in sun aikata wata alfasha sukan ce wajadna alaiha aba'ana wallahu amarna biha, ai mun samu iyayenmu suna yi, iyaye da kakanni tun tasowa ake wannan bindirin, tun zamanin manzon Allah za a ce an tarbe shi a Madina, ya taho hijira aka tarbe shi da bindiri, haka suke faɗa. Masu yin wannan da ake yi a lokacin biyano su ma sun mayar da shi addini, shi ma suka ce tun zamanin manzo Allah an tarbe shi da kiɗa, da haka wannan abu ne mai kyau, a kwashi mata a fita daji a yi ta fasadi duk da suna addini. To duk wanda ya haka ya shiga daga cikin kafirai da manzo Allah ya same su suna aikata kama kwama cala iri iri, ya kira su zuwa ga musulunci, suka ce ai wannan abin da kake kyamatar mana da shi, kana ce mana ba daidai ba ne, ai mun samu iyayenmu suna yi kuma Allah ne ya umurce mu. Hujjar su kenan, mun samu iyaye da kakanni suna yi kuma Allah ne ya ce ayi. Qul, Allah ya ce ka tambaye su, inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya yin umurni da alfasha.
Allah ba ya ce a yi luwaɗi ko a yi zina ko a yi kaza ko a yi rawa ko a yi kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. A taquluna ala Allah ma la ta'lamu, shin za ku faɗa ku jingina wa Allah abin da ba ku da ilimi akai? Suratul A'rafi aya ta 28. Wa idza kanat fahishatul arabi al mushrikin kashfa awratihim inda at-tawaf, idan har ya kasance alfashan Larabawa mushrikai wanda ita ce yaye al'auran su a lokacin dawafi, a lokacin dawafi suna da tsirara suke yi, wai tufafin da yake jikinsu sun saba wa Allah da shi, da haka ba za su yi dawafi da su ba, sai su zo su yi dawafi tsirara. Ko mace ce tsirara za ta yi dawafi, li Allah ya tufu fi thiyabin asawu Allah fiha, suna yin haka wai dan kar su yi dawafi a cikin sutar da suka saba wa Allah a cikinta, sai su tuɓe. Fa kaifa bima huwa a'zamu min zalik, to me zaka ce game da abin da yafi wannan girma, alfashar da tafi wannan girma ana ƙoƙarin mai da ita addini, wanda shine luwaɗi da kallon mata da sauransu. Su fa kawai tsirara ne suke, ba sa wancan abun, tsirara kawai suke dawafi. Kuma dalilin su wai kar su yi da tufafin masu datti dan sun saba wa Allah da sutura, haka ba za su yi dawafi da ita ba. To me zaka ce game da wanda yake ƙoƙarin mai da alfasha ta zama addini? Wal mukhannasu qad yakunu maqsuduhu mu'asharata an-nisa'i mubasharatuhunna. Shi dan daudu yana kasancewa manufarsa ta yin daudancin shine riƙa rungumar mata yana jin daɗi da su. Wa qad yakunu takhannasuhu bi mubasharati rijal, wani kuma yana kasancewa daudancinsa shine ya riƙa yin amfani da maza, yana rungumar maza, wa nazrihim wa muhabbatihim, ya riƙa kallon wato maza, yana son maza, da ka yi mai da kansa dan daudu. Wa qad yajma'u al-amrayn, wani kuma yana hada duka biyun, yana yi ana yi da shi, shi yayi luwaɗin kuma ayi luwaɗin da shi. Ana samun irin wannan. Akwai wanda shi kawai yi ake yi da shi baya yi, akwai wanda shi yi yake yi amma baya da a yi da shi, akwai wanda kuma duka biyun yake yi, yayi kuma a yi da shi. Wa fil mutanassikina min al-aqsam as-salasati khalqun kasir. To a cikin masu yawan ibada suna cewa su sufaye ne, masu gudun duniya, masu ƙoƙarin tsarkake zuciyarsu, ana samun waɗanda suke ɗauke da wa'innan nau'ukan guda uku a cikinsu kuma suna yi da sunan addini. Ana samun wanda suke yin luwaɗi a cikinsu da sunan addini, ana samun waɗanda ake yi da su da sunan addini, akwai kuma waɗanda suna yi ana yi da su. A cikin almutanassikina, masu da'awar sufanci ɗin da kuke ji da gani, wannan da suke su sufaye ne, su kaza ne, masu suna ƙoƙarin zuhudu da gudun duniya da tsarkake zuciya da kaza, akwai masu daudanci tun a lokacin Ibn Taymiyya wanda suna luwaɗi ana luwaɗi da su, akwai wanda kuma suna haɗa duka biyu. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Zai zo ya ci gaba da magana in mun zo darasi mai zuwa, ya faɗi matsayin wa'annan mutanen. Da fatan abin da mu faɗa zama daidai, Allah ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.